Ko wancan meeting da muka yi wancan wata 2 da suka wuce, mun yi su ne, mai girma jagora Abdulaziz Abubakar ya ce a yi wannan meeting kowace local government, kuma ba a ce ga wanda an keɓe ba, dukkan 'yan jam'iyyar APC a kira kowace local government, stakeholders su haɗu don a tattauna a gane shin mutanen na jam'iyya suna nan, wa a tare da mu, wa a bai tare da mu, ina take da zazzaɓi, ina take da matsala, ina wani irin ciwo gare ta, kowace local government a gane a gyara. Saboda shi kaga dan jam'iyya ne, dan party ne, ya san siyasa, ya san matsalar. Ko mu ba mu fahimci abin da ka nuna sai da mun kai wannan taron, domin wannan taron ne da takalar da aka yi na kiran kowa a gane zaɓin da take cike da rashin lahiyarta. Allah bayyana muna da wasu daga cikin waɗanda ake tunanin jagorori ne, ana tunanin ana tare da su, sai ga su wannan abin ya bayyana cewa ashe ba su tare da jam'iyyar APC, ashe zagon ƙasa kewa jam'iyyar APC, ashe mayagun manuhohi gare su, jiran suka akai ganga su sake afka jam'iyyar APC cikin mummunan halin da suka saba sata. Su 'yan janga ne, suna ciniki da wasu jam'iyyu don su halaka jam'iyyar APC. Nan take wannan fikira da Allah ya samu shi jagora ya sa aka wannan sai ta hito da wannan tsarin. Musamman kana ganin distinguished Senator Marafa ya ji ya yi nashi kam, ya ji ya shirya tashi ƙungiya, ya ce shi ga ciyaman ɗin shi kaza. Kaga wannan ta bayyana ga hili. Shi ma Sanin Jaji ya je nashi kam, shi ma ta bayyana, kowa ya gani. Da wannan jagora bai sa aka yi wannan meeting ba, da wannan ciwon da muke da shi ba mu san shi ba.
A jihar Zamfara da ma arewacin Najeriya, ko Najeriya baki ɗaya, musamman al'ummarmu na garin Gumi, wayanda kusan kashi 2 bisa 3 na garin Gumi sun haɗu da wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa. Ubangiji Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya mayan masu da mafificin alhairi, kuma rayukan da an rasa Allah ya gafarta ma wayanda na riga mu gidan gaskiya. Bayan haka, na saurari audio ko bidiyo, audio ne ina gani na Alhaji Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako, wanda ke kiran kai ne shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Duk da ina ganin maganganun shi ko ayyukan shi sun saba ma zama na shugabanci, wanda APC ta shiga wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin da zarar Allah ya jarabce ku da shugaba makwaɗaici wanda bai da ƙana'a, bai da godiya, kuma bai ganin ni'imar da Allah ya mashi, to kuna cikin tashin hankali. Abin da ya sa ni ce haka, na ji abokina, ɗan uwana Alhaji Kurma Ɗan Fulani, maganganun shi, wanda kaɗan maganganun shi abu ne na ban takaici da ban haushi da koma baya a cikin jam'iyyar APC. Domin ko ka ƙi ko ka so, ita jam'iyyar APC tana da jagoranci a jihar Zamfara, wayanda su ne shugabannin wannan jam'iyya, wayanda su ne an haka wannan ko su haka wannan jam'iyya. Ko ka ƙi ko ka so, dole ne ka yarda da haka. Tun daga mai girma tsohon gwamna Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, haka zo ga mai girma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi, haka zo ga mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, haka zo ga mai girma tsohon gwamna His Excellency Matawallen Maradun, ministan tsaro a halin yanzu, haka zo ga Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, haka zo ga Honorable Sanin Jaji, haka zo da Honorable Malam Ibrahim Wakkala da sauransu. Ko ka ƙi wasu, wa'annan mutane jagorori ne na APC, domin sun taka rawa kuma sun wa APC hidima, kuma suna da magoya baya, ɗimbin magoya baya a jihar Zamfara, wanda dukkansu babu wanda bai iya cin zaɓe a mazaɓun shi. Amma kai, saboda wata dama da ka samu ta shekaran jiya ko ta jiya, da kuma kwaɗan abun duniya na ganin cewa tun da His Excellency Matawallen Maradun Da Sanata Yari Abubakar su ke baka kuɗi. Don haka kai gare ka su ɗaya ne APC, su ɗaya ne shugaban APC, sauran gaba ɗaya ba jagororin APC ba ne. Wannan kuskure ne, kuma tarwatsa jam'iyyar APC ce. Already ka riga ma ka tarwatsa ta kuma ka sai da ita. Domin mi? Domin kai ka tsaya ga mutanen daga ba kuɗi cewa su ne shugabannin APC. Ba ka ma kallon yanayi da haɗarin da APC ta faɗa. Domin tun da mun ka faɗi zaɓe, kowa ya san yadda an kai zaɓen wannan zaɓe da ya gabata. Kowa ya san irin antifatin da an kai a cikin wannan jam'iyya. Wanda me ya kamata ka yi a matsayinka na shugaba shine ka naɗa kwamiti, ka kalli wannan antifatin, wayanda da yi shi a jawo su in oda, in ya kama a hukunta, a hukunta su. Inda matsaloli suke, me yasa wani ke jan haushin wani, me yasa wani ke jan haushin wani, a taro a gyara domin a tunkari zaɓen 2027 idan ma Allah ya samu na raye kenan. Amma ka zo kana wani ba jagora ba ne, wani jagora, kai ka buɗe baki ka ce wai daga Sanata Yari sai His Excellency Matawalle su ne jagororin APC. Ƙarya haka wallahi, ka san ba su ɗaya ba ne. Su ne ke baka kuɗi ko kuma su kake mola a wurinsu. To mu bari mu gaya ma, mu ba 'yan mola ba ne, ba mola a wurin kowa, amma dai mu APC ita ce gabanmu, kuma babu wanda ya isa ya kai mu wani kwararo ko ya kai mu ɗaki ya ruhe ya ce wai mu yi shiru ana rashin adalci a jam'iyyar APC. Bai yi, babu shi, ba a haifai ba kowane ne. APC ta mu ci da mu aka kafa APC. Kai shekaran jiya ma ka shigo APC, kai ka san ma abin da APC, ka san ma wahalar APC. Eh, daga ɗai kawai dama ta samu ka zo ka hau. Haka ka cewa wai wasu sun je sun yi ƙungiya. Ba ƙungiyar ba ce ta kawo Matawallen ga mulki har ya baka jagorancin jam'iyyar APC. Ita wannan ƙungiyar da ka cewa yanzu mun yi, sil wannan ƙungiyar ce mun kai da an kama da rashin adalci, kuma ita ce tsanin da an ka taka aka kawo mai daraja tsohon gwamna Dr. Bello Matawalle a cikin mulki, wanda shine sanadiyar zaman ka shugaban jam'iyya. Don Allah, ɗan uwana, ina baka shawara, don Allah ka sauka wannan shugabancin don baka iya shi. Ni billahi lazi la ilaha illa huwa, barakar da APC take ciki, a ce ni ke jagorancin APC na kasa haɗa ta asnawo, wala in ya kai zan yi resign. I will resign in tafiya ta. Saboda bai yiwuwa, dan kamata ya yi Tukur yau ka kulle ɗaki ka riƙa kuka, jagorancin ka ya taɓarɓare jam'iyyar mu ta APC bayan wahalar da mun kai wurin haɗa ta. Sanda aka kulle APC kana yana haka ka zakuwa kana cewa wai wani ba jagora ba ne, wani jagora ne, ko wai wasu wai bayan an yi taro, taro ya haikar da manuhohin wasu. To kai miye naka manuhohin in taron bai haikai da shi ba? Ko mun haɗa ma cewa mu matsorata ne, ko kuma cewa aka mu ne waɗanda aka yi a wanda ko ake wa barazana? Wa ya faɗa ma APC ta gidanku ce? APC ta mu ce, da mu da kai da waɗanda kake jagoranci da waɗanda mu ba mu ce jagororin da kai da su ba jagorori ba ne. Mu ba irin ka ba ne, mu ba mutullai ba ne. Dukkan waɗanda ka ji na zayyana da ma waɗanda ban zayyana ba, mun san jagorori kuma muna martaba su, muna girmama su. Amma dai ka sani, mu babu wanda ya isa mana rashin adalci mu sa mai ido. Kuma jam'iyyar APC ta mu ce, kuma mu za mu nuna ma jam'iyyar APC ta mu ce. Sannan in ana APC a jihar Zamfara ba da mu ba, a yi mu gani. Ina gaya ma gaskiya, ya kamata ka san irin maganganun da kake yi. Akwai yadda ka je za a kaddamar da taki, kana magana taki na dan wane da dan wane ne. Wai wa an makwadaici? Wa ya faɗa ma yana son taki? Duk abin da kake rabawa kana ba mu, kana ba yaranmu. Mun taɓa cewa ka ba mu ko ka ba yaranmu? Balle ka zo kana faɗa mana cewa wai taki na wane da taki na wane ne. Duk sun kusa da Kabiru duk abin da ya kamata yawa 'ya'yan jam'iyyar APC ya musu.
Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, saboda alherin shi ga jam'iyyar APC, shi yasa mai daraja tsohon gwamna ya kira shi da mabuɗan alheri. To kowane shugaba da wurin da ya ɗauka yake iya taimakon al'umma. Distinguished ya shekara 8 a Senate. Shi ɗaya ne sanatan da adda record na samun sama ga mutum 1000 aiki a halin yanzu. Yanzu haka waɗannan mutanen sun yi ƙungiya domin hidda wasu tsare-tsaren taimakon al'ummar jihar Zamfara waɗanda ya samu aiki. To wa ya faɗa ma raba masara, raba dawa, raba shinkafa su ɗaya ne hanyoyin taimaka ma al'umma? Sannan da kake wayannan maganganu, an yi lokacin da duk wata sai Marafa ya raba sama ga 1000 na masara ga talakawan jihar Zamfara. To wa ya faɗa ma shi bai yi wayannan abubuwan ba? Ko wa faɗa ma bai yi? Ko sai wanda ya baka abu ko ya bada abu ta hannunka sannan shi ne yake taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC? Ai ana ba shugaba abu ya raba ne in ya yarda da cewa shi shugaba ne. Alhaji Umar Tukur Ɗan Fulani, baka ɗauki kanka shugaba ba, domin mi? Domin ka ɗauki kanka shugaba na wani ɓangare. To wanda ya ɗauki kai ne shugaba na wani ɓangare, to dan me za ka yi tunanin wasu ɓangarora su baka abunsu tun da kwaɗayi a gabanka? To a matsayinka na abokina kuma ɗan uwana, ina kira gare ka, ka san irin maganganun da ya kamata ka yi ga shugabanninmu. Maganar gaskiya, ba mu tozarta shugaban kowa, kuma babu wanda ya isa mu samu ido ya tozarta shugabanninmu. In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Da ƙarshe, menene saƙonka ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara?
Ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, mu taru mu haɗa kanmu. Allah ya sani tun da wuri mu biɗi shugabanci. In dai ta wannan shugaba ne na da ake yi, wannan shugaba Tukur Ɗan Fulani, in dai shi ne ake tunanin wai shi ne jagora wanda zai jagoranci jam'iyyar APC a 2027, wallahi billahi mu kwana da abin da ya faru shekarun baya shi zai sake faruwa. Domin mi? Domin wannan tarwatsa APC kawai zai yi. Domin shi yana da waɗanda ya ɗauka su ne jagorori, mu muna da waɗanda mun ka ɗauka, kuma a zuba zuwa za mu je ranar zaɓe, kuma za ka ga yadda za a yi. To in dai ba a son a maimaita abin da ya faru, to ita APC abin da an mahitatta shine shi dai Tukur a cire shi koma gehe, a ɗauko shugaba wanda ya yarda da gidan kowa domin ya zo ya haɗa kan jam'iyyar APC ya kawo mata ci gaba. Daga ƙarshe, ina son jagororin APC na jihar Zamfara su sa ido da kunnen basira, su kalli me wannan shugabanci na Tukur ke yi na ƙara tarwatsa APC. To already APC cikin zazzaɓi take wallahi. Duk wanda bai yarda APC na cikin zazzaɓi a jihar Zamfara ba, to yana yaudarar kai ne. Saboda APC Zamfara durmuye take ƙasa. To mahitatta shine a samu shugaba na gari wanda ya yarda da gidan kowa, wanda ya yarda da dukkan wayannan shugabanni 'ya'yan APC ne. In an samu irin wannan, to shine zai fito da tsari wanda zai haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC. Amma in dai irin Tukur ne, to kakkai tunanin wai akwai ran da APC wai za ta zauna tebur wai a yi so, in dai shi za a biye ba. Saboda shi ba abin da an gaba ne irin ka bashi kuɗi. Kuɗi kawai ya ɗauka da daraja da martaba. Yes. To duk wanda ya ce shi kuɗi kawai ya sani, to yana cikin wahala. Mu babu ruwanmu da kuɗi, ruwan asirin da aka reba Allah ya ce. Alhamdulillah, ni tun da an ka fara zaɓe, babu wani da ya ce ya ganni gida ne. Na gamsu da taro sisin da nake abin nan. Kuma ni ban barin Gusau, ko shi ina Gusau. Kuma dukkan 'ya'yan jam'iyyar APC, dukkan waɗannan ɓangarora, ƙarya haka ya kace baka unhwana da Sirajo ba. Saboda ni ba ni da wannan ƙabilancin irin na Tukur. Tukur in ba ɗan Yari kake ba ko ɗan Matawalle, ba ka iya cin naira te. To shi a ɗaya daga cikin kuskuren, a ce wai kai shugaba ne, amma saboda ka zaɓi wai wasu gida masu ba kuɗi kawai su ne 'ya'yan jam'iyyar APC. Saura, ni ban taɓa ganin ma shugabanci irin wannan ba. To ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC tun da wuri, tun da wuri wallahi su shiga taitayinsu. Yes, su kula da abin da APC take ciki a halin yanzu. In dai APC aka so ta ci gaba, in dai da gaske akwai APC a zukatanmu, to mu zo mu samar da shugabanci na ƙwarai domin wayannan gidajen a haɗa kan gidajen nan a gudu tare a tsira tare. In kuma ba haka ba, to time zai gwada muna kuma jiki magayi. Ina fatan Ubangiji Allah ya sa Wannan matsaloli da muke fama da su na matsalar tsaro ya kawo mana ƙarshen su. Kuma yana wani da wannan dama, duk wanda ya gani na mai ba daidai ba, to ya yi haƙuri. Ni haka nan nake, in gaskiya ta zo ko ga kowa ta zo zan faɗe ta. Wasu za su ce ai Tukur ɗan uwanka ne, ba abin da ya sha maka. Ni wallahi gaskiya ga kowa ta zo zan faɗe ta, ba abin da. Amma dai bai yiwuwa kawai ka zo ka sa talkami kana takin mutane ka wuce, wai kai an ce ma shugaban jam'iyyar APC, an ce ma shugaban jam'iyyar APC shugaban duniya ne. Eh, shugaban duniya ne. Eh, mutum da shugabancin jam'iyyar APC ya wuce wannan na shi ka komai, kuɗi da ilimi da komai. Eh, haka ka suna shugabanci. Eh, to ya kamata ka san me kake yi. Yes, in za ka yi maganganunka, to in ma ba za ka iya daidaita abu ko kai abin da ya kamata ko ba za, to ka cire mai gidana a ciki. Don wallahi duk wanda ya taka Sanata Marafa, a shirye muke mu taka shi, kowane ne a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.